Bismillahirrahmanirrahim. Jama'a masu saurare, Assalamu alaikum. Daga nan Radio Hausa VOH Tehran muke taya ku murnan kasantuwa cikin wannan wata mai alfarma na Ramalana na wannan shekara ta 1441 Hijiriya, wato shekara ta 2020 miladiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya karɓi ibadunmu baki ɗaya a cikin wannan wata. A saboda haka mun ɗauki aniyar kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma tun daga farkon watan har zuwa ƙarshensa cikin yardan Allah, wanda Dr. Abdulkadir Mubarak zai dinga kawo muku shi a kowace rana. Tare da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu yi amfani da koyarwar da ke cikin wannan littafi mai tsarki. Don haka nake kiran ku ɗaukasa kunnuwanku, ku yi shiru da kuma nutsuwa don sauraron tafsirin. Dokta, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق إلى الخلائق أجمعين ليكون رحمة للعالمين. وأشهد أن عليا ولي الله ووصي رسول رب العالمين. أيها الإخوة المؤمنين والمؤمنات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Na miƙo sallama gare ku baki ɗaya da kuma fatan alheri dangane da wannan wata da muke ciki na azumin Ramadana, tare da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu baki ɗaya, ya samu daga cikin waɗanda yake ‘yantarwa a cikin wannan wata mai albarka, watan azumi, wanda ake Allah subhanahu wa ta'ala akwai mutane da yawa da yake ‘yantarwa waɗanda da an rubuta musu shiga wuta, amma saboda albarkan wannan wata na Ramadan sai Ubangiji ya ‘yantar da su, sai ya sanya su a cikin aljanna. Allahumma ja'alna minhum bi haqqi Muhammadin wa alihi tahirin. To har yanzu dai muna nan a cikin wannan sura, Suratun Nazi'at, kamar yadda muka karanto wasu ayoyi daga ciki, to yau ma insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ina neman tsari da Allah daga shaiɗan jefaffe abin kyama.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
هل أتاك حديث موسى؟
Shin labarin Musa ya zo maka?
إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى.
Lokacin da Ubangijinsa ya kirawo shi a kwari mai tsarki, wato Tuwa.
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Aka ce da shi, ka tafi zuwa Fir'auna, hakika shi ya yi ɗagawa.
فقل هل لك إلى أن تزكى؟
Sannan ka ce, shin zai yiwu gare ka kuwa ka tsarkaka? To bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani dangane da al'amuran da za su faru ranar kiyama, musamman dangane da cewa idan aka yi busa ta biyu, duk ababen halitta, duk matattu za su fito daga cikin kabarurrukansu, fa'iza hum bisahira, gaba ɗaya kowa sai ga su fuji'atan, babu tsimi ba tanadi, sun kasance a cikin wannan guri wanda za a yi tashin kiyama, wanda Allah ya yi kiran wannan guri a sahira, wannan guri wanda dukkan wani abu na bacci da ke idon mutum zai tafi. Zancen gyangyaɗi ko wani bacci ko wani abu duk babu shi, ko shekara miliyan nawa mutum zai yi ba abin da zai same shi na wani tunanin zai huta ko zai bacci, saboda matsalolin da zai gani, abubuwan da suke gurin su kansu ba za su iya sawa mutum ya yi tunanin ma zai je wani abu na hutawa ba. Shi yasa to a nan bayan Allah ya yi wannan sai kuma ya shiga al'amura na tarihi, duk domin ya nuna wasu abubuwa da suka faru a tarihi, wanda dama abubuwan da suka faru a tarihi Alƙur'ani cike yake da su, domin ta hanyar sanin wani abu da ya faru za a fi wa'azantuwa. Akwai wa'azi idan kai ɗan ɗagawa ne, azzalimi ne, to ka ga waɗansu abubuwa da suka faru ga azzaluman baya sai ka ɗau darasi. In mumini ne kai, to ka ga wasu abubuwa da Allah ya kawo na ɗauki ga muminai a cikin tarihi, kai ma sai ka samu kwanciyar hankali, kai haƙuri, ka ci gaba da bin Allah subhanahu wa ta'ala. To a nan domin manzo yana cikin wani hali, manzon Allah yana cikin hali na waɗannan izgilanci da waɗannan kafirai da mushrikan Makka suke masa, to Ubangiji sai ya shiga tarihi yake kawo masa abin da ya faru dangane da wasu annabawa da suka gabace shi. A nan Allah ya bujiro da Annabi Musa alaihi salam, yake cewa da Rasulullah domin kwantar masa da hankali, domin sanya shi ya samu natsuwa sosai akan wannan izgilanci da mushrikan Makka suke masa. Sai Allah yake cewa hal ataka hadithu Musa, ya kai Muhammadu, shin labari ya zo maka dangane da abin da ya shafi Annabi Musa? To Allah ta'ala sai yake cewa idh nadahu rabbuhu bil wadil muqaddas tuwa, ka tuno a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kiransa zuwa ga tuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kiran Annabi Musa zuwa ga wurin. Faƙala lahu, sai Allah yake cewa da shi, izhab ila fir'auna innahu taga. Yace da shi, ka tafi zuwa ga Fir'auna kai Musa, lallai Fir'auna ya ƙetare haddi, je ka gurinsa, ya yi abubuwa na takabburanci, ya yi ɗagawa, saboda haka na tura ka kai Musa, ka tafi zuwa ga Fir'auna. In ka je, ka ce da shi, hallaka ila an tazakka, ka gaya masa wannan magana. In ka je, a maganan farko da za ka yi ƙoƙarin yi masa shine ka nuna masa cewa shin kai Fir'auna kana neman shiriya kuwa? Kana so ka kasance ka tsarkaku? In kana neman tsarki to na zo maka da abin duk da zai tsarkake ka daga Ubangijinka. Wannan ga duk wani mai da'awa, duk wanda yake kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya kamata ya ɗauki ladubba na kiran mutane zuwa ga Allah daga abin da ya shafi kissan Annabi Musa alaihi salam. A nan gashi Allah ta'ala cikin wannan sura, Suratun Nazi'at, abin da yake cewa da mu. Lokacin da ya kiran Annabi Musa ya tura shi zuwa ga Fir'auna, kafin ya tura shi Ubangiji sai da ya nuna mana waye Fir'auna a dunkule. Ya ce innahu taga, Fir'auna mutum ne wanda yake cikin gaya ta ɗagawa. In duk wani abu da zaka kiran wani wanda zaka ce masa ɗagutu, to gaba ɗayan kalmar ɗagutu ta tattaru akan Fir'auna, tunda Allah da kansa subhanahu wa ta'ala ya kiransa da wannan suna. Innahu taga. To wannan cewa Fir'auna ya shige haddi, ya yi ɗagawa, ya yi dukkan abin da za ka iya cewa na shishigi, tunda a wata aya ɗin cewa ya yi da mutanensa, ana rabbukum al'a'la, ice shi ne Ubangijinsu babban, wato akwai wani Ubangiji da kuke bi, to naji, Amma dai babban ni ne, haka fa ce. To amma duk da haka Allah ta'ala da ya tura shi, kamar yadda ya zo ma a cikin suratu Taha, sai Allah yake cewa in ka je da kai da ɗan uwanka Haruna, faƙula lahu ƙaulan layyina la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Allah ta'ala yake cewa kai Musa, in ka je wajen Fir'auna, duk wannan ɗagawa tasa, duk wannan allantuwa tasa, da kai da ɗan uwanka Haruna ku gaya masa magana mai taushi, ƙaulan layyina. Wannan ita ce haƙiƙanin hanya ta da'awa. Duk wani mai kira zuwa ga Allah, duk wani mai yin da'awa, duk wani wanda yake son shirya da al'umma, to in ya je wajen mutanen nan, duk ɗagawan mutum, duk zaluncin wani, duk abin da yake na shishigi, to kar ka tafi da hanyoyi ta cin mutunci, kar ka shiga da wasu ɗabi'u na zage-zage, kar ka shiga da wani ɗabi'u na yin abubuwa waɗanda tabbas da ka yi su kamar kana so ne ka kori wannan mutumin, maimakon ka kirawo shi zuwa ga Allah, kana so ka nisantar da shi ne daga Allah ta'ala. Domin ɗagawan wannan mutum, musamman azzaluman wannan lokacin, azzaluman wannan lokacin da dama ba ainihin sun kai Fir'auna ɗagawa ba ne, ba ainihin sun kai Fir'auna zalunci ba ne, amma gashi Allah ta'ala ya ce a gaya wa Fir'auna ƙaunar layyina. To balle kuma waɗannan ‘'yan kuci ku bamu, waɗanda da damansu su kansu abubuwan da suke na zaluncin wasu lokutan tsoro ne suke na waɗanda suka allantu a kansu su ɗin ma. Su ma akwai waɗanda suka allantu a kansu, to su ɗin ma saboda ƙarancin ilimi na addini, ƙarancin yaƙini da Allah da yaƙini da lahira, sai kaga cewa suna bin waɗancan kafiran duniya sau da ƙafa, abubuwan duk da suke cewa su yi sai kaga suna yi. Ba wai suna yi ne a bisa lallai su ɗin ma suna son su yi haka ɗin ba, su ɗin ma neman taimako suke yi daga wasu jama'a. To ko malamai za su iya taimaka musu, su nuna musu hanyar Allah, su nuna musu cewa ba a jin tsoron kowa sai Ubangiji, su nuna musu cewa duk waɗannan kafiran duniyan da suke nuna suna da kaza suna da kaza, gidan ankabutu ne gaba ɗayansu. In dai ka nuna wani mutum irin waɗannan abubuwan cikin sauƙi, cikin magana mai taushi, ka nuna kana son sa kana ƙaunarsa, to lallai zai saurare ka, lallai zai ji me kake cewa, kuma wataƙila Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da shi ta hanyar abubuwan da kake gaya masa. Amma in ka zo kana zagi, kana tuhuma, kana maganganu, kana condemnation, to ko ni ne shugaba ka zo ka biyo min ta wannan hanyar, ai ba zan saurare ka ba. Sai ka kwana dubu nawa kana wa'azinka. Kuma shine dalilin da yasa za ga yau an ɗaura wancan malami, yau an kamo wancan malami, saboda da dama ba sa bin wannan hanya da Allah ya ce da Annabi Musa in ya je wajen azzalimai ya yi musu magana. Da yawansu ba su iya bin uslubi na da'awa ba, sai suna nuna ɗagawansu. Shi kuma Ubangiji subhanahu ta'ala ba kai masa shishigi cikin al'amuransa, shi ne mai ba da tarbiyya. Kamar wannan abun yake ba wa annabawansa tarbiyyan yadda za su yi mu'amala da azzaluman duniya. In dai Allah kake kira zuwa gare shi, to shi ne kuma zai gaya maka yadda za ka yi kiran zuwa gare shi, ba kai ne za ka ɗauka wa kanka hanyar da za ka kira zuwa ga Allah ta'ala ba. Wannan kusa ce wacce take ana kafa ta akan dukkan malaman wannan zamani waɗanda da damansu suke shishigi wajen kiran mutane zuwa ga Allah ta'ala. Su koyi yadda ladubba suke na kiran mutane zuwa ga Allah. Waɗannan ladubba Allah ta'ala da kansa Rabbul Izzati shi ne yake koyar da annabawansa irin waɗannan ladubba. Allah yake cewa ka gaya wa Fir'auna abu na farko in ka je ka ce da shi hallaka ila an tazakka, tambaya ma shin na zo ne in shiryar da kai, to yanzu Fir'auna a shirye kake ka samu tsarki, tsarki na zo in tsarkake ka ta wasu abubuwa da na zo maka da shi. Hallaka kana da ragaba, wani abu ne ma ka zo da shi ta hanya mai sauƙi, ba ta hanya ta ainihin tuzartawa da wulaƙantarwa ba, da nuna kai kana ɗagawan kai kanka malamin za ka iya nuna cewa kai kanka ka ɗagutu ne kai kanka wani lokacin.
Saboda zaka nuna kai na Allah ne, ka fi kusanci ga Allah, wancan shi mafanɗararre ne, ya baya yin takwa, baya bin addini. Saboda haka kai sai ka dinga dugar ɗagawa kana nuna kai Allah tsaf kenan kai. Wataƙila kuma shi wannan ma in aka bibiya iyayen wasu abubuwa a asirce ma, wataƙila ya ma fi ka kusanci ga Allah ɗin. Kurin a zahiri ne wasu abubuwan suke bayyana na tsoron da yake na wasu waɗansu shugabannin duniya da suke ainihin masa barazana. To maimakon ka zo ka bi shi a hankali ka cire masa wannan tsoron, ka nuna masa wa'yancan ba su ne kamata ya ji tsoro ba, ya dawo ya ji tsoron Allah, to kai din ma sai ka koma ka zama kama wani ɗan ƙaramin ɗagutu ɗin. Sai ka kasance watakila ma shi wannan da kake aibatawan kake zagi ɗin watakila ya fi ka a wajen Allah subhanahu ta'ala. Saboda haka Allah subhanahu ta'ala yake nusar da mu abin da yace da Musa ya gaya Fir'auna. Ka gaya masa, hallaka ila an tazakka, kana da ainihin tunanin cewa kana son ka samu tsarki da kanka. Tambaya ce kurin cewa in dai har kana so to bismillah, na zo maka da hanya. Kana da wannan tunanin, kana so da kanka, in kana so ka zo ka samu tsarki daga dukkan wasu abubuwa da kai na ɗagutanci da zalunci, dukkan wayannan laifukan da kai, to na zo maka da abin da zai shafe maka su. Allah ta'ala Ubangiji na Ubangijinka ya gafarta maka duk abubuwan, ya yafe maka abubuwan da kai, inda kana so kenan. To kaga ba ma tilasta masa yi ba, cewa ya hallaka, wato kenan kana bukata, babu tilas. A'a, kana bukata, haka ake yin wa'azi. Mutum inda yana bukata to ga hanya kaza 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 kaza, sauran kuma ya rage nasa, sai ka tafi ka ƙyale shi, babu zagi ba tsangwama.
To masu saurare, saboda ƙarancin lokacin da muke da shi, anan za mu yi ban kwana da ku, sai kuma da yardan Allah a shirinmu na dare, inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan shiri. Kafin nan nake cewa ku zama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.